Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata na musulunci 19 watan Rabi'u Thani, hijira 1447, daidai da 10 watan 10 2025, darasi na 145 cikin karatun Sunan Tirmidhi na al'imamu Abu Isa Muhammad ibn As-Saura a Tirmidhi rahimahullah. Muna cikin bayani akan ayyukan aikin hajji, manasikul hajji. Am tashi ma ja'a fi salati fil hijri, babin da ya zo ko babin irin hadisai da suka zo ko bayanan malamai game da yin sallah a Hijir Ismail. Abinda ake ce ma hijir, kamar yadda bayani ya gabata, sanda aka rushe Ka'aba ko sanda ruwa ya rushe Ka'aba, aka zo za a gina ta, ba a gina ta akan doron inda ya kamata ba, an rage wani abu daga ciki. Wannan gurin da aka rage shi ake ce mai Hijiru Ismail. Da haka yana daga cikin wani ɓangare na ɗakin Ka'aba, duk da cewa yanzu yana waje. Ma'ana kenan da mutum zai yi sallah a gurin kamar ya yi sallah a cikin Ka'aba ne, saboda shi ma wani ɓangare ne na ɗakin Ka'aba. Ƙarancin rashin kuɗi a wancan lokaci na halal shi ya hana ba a shato har da gurin ba, to da aka rage girman ɗakin aka gina. Shi ne mala ya ce haddasana Qutayba قال حدثنا عبد العزيز ابن محمد، عبد العزيز بن محمد عن علقمة ابن أبي علقمة عن أمه عن عائشة، دقا سيدة عائشة قالت: كنت أحب أن أدخل البيت، na kasance ina ƙaunar in shiga cikin Ka'aba, fa usalli fihi, dan in sallah a ciki. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadi, sai annabi ya riko hannuna, fa adkhalani al-hijra, ya shigar da ni cikin Hijr Isma'il, wannan ɓangaren inda aka rage na dutsen da ake cewa Hijr Isma'il. Fa qala: salli fil hijri, ya ce yi sallah a nan, in aratti dukhula albayt, in har kina son sai kin shiga ciki, to in kika nan ma kamar kin shiga ne. Fa inna ma huwa qit'atun min albayt, domin shi wannan gurin wani gutsire ne daga cikin ɗakin Ka'aba. Walakin na qaumaki, mutanenki Qurayshawa, istaksaruhu, su suka takaita shi, su suka rage shi, hina banau alka'aba, sanda suka zo gina Ka'aba, fa kharajuhu min albayt, shine suka fitar da shi bai shiga cikin ɗakin Ka'aba din ba. Anan zaka sake fahimtar lalle a sai da Aisha, duk wanda ya kasance yana siffanta ta da munafurci ko makamancin haka, wannan ba ƙaramin saɓon Allah ba ne. Gashi dai annabi ya riƙo hannunta ya ce ta zo ta yi sallah, matarsa ce alal aqal, amma a tuhumce ta da cewa munafuka ce, wal iyazu billah, ko ita ta kashe manzon Allah. Wannan duk aqida Shi'a ce, suna da wannan aqida. Duk ɗan Shi'a ya yarda Aisha munafuka ce.
Kuma ita ta kashe Annabi, wai ta shaƙe shi ko ta sa masa guba. Na rantse da Allah, wannan duk shine aqida su, bana ko shakku ko kokonto. Ina da kasusuwa da duk suke waɗannan bayanai ɗin. Allah Ubangiji ya tsare mu. Qala Abu Isa: hadha hadithun hasanun sahihun. Wa Alqama ibn Abi Alqama, shi wancan Alqama ibn Abi Alqama shine Alqama ibn Bilal. Babu ma jaa fi fadl al-hajar al-aswad war rukni wal maqami. Babin irin abin da ya zo game da bayanin falalar gurin shan nono, shine Hajar al-Aswadi, falalar Hajar al-Aswadi, war rukuni, da shi rukunul yamani, wal maqami, da maqamu Ibrahim, gurin da ake sallah a bayansa. حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن عطاء بن السائب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نزل الحجر الأسود. Wannan Hajar al-Aswad, bakin dutse, ya sauko min aljanna, daga aljanna ne. Wa huwa ashaddu bayadan min al-labani, ya fi nono haske da fari sanda ya sauko daga aljanna. Fasawwadathu khataya bani Adam, zunuban ‘yan adam ne ya mai da shi baki. Sawwadathu, wato wannan yana nuna maka illar zunubi kenan, dhunub wal ma'asi. In kana so kaga illar zunubi da sabo, karanta littafin Ibn al-Qayyim, Al-Jawab al-Kafi liman sa'ala an ad-dawa'i shafi, ko kuma Adda'u wad-Dawa. Littafin yana da muhimmanci sosai. Ya yi magana akan illar saɓon Allah ne gaba ɗaya, tun daga farkon littafin har ƙarshe. Allah ta'ala ya tsare mu. Qala wa fil babi an Abdullah ibn Amr wa Abi Huraira. Hadisi ya zo daga Abdullah ibn Amr da Abu Huraira, duk suna nuni game da wannan magana. Qala Abu Isa: hadith ibn Abbas hadithun hasanun sahihun. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا يزيد بن زريع الرجاء ابن أبي يحيى الرجاء أبي يحيى قال سمعت مساقئا ومسافئا الحاجب، ناجي مسافئ الحاجب. Idan ce alhajib, shine bafadi wanda yake zama a fada, kamar fadawan sarki ana ce musu hajibai, alhajib. Qala sami'tu Abdullahi ibn Amru, ya ce na ji Abdullahi ibn Amru. Abdullahi ibn Amru shine hadisin da Tirmidhi yake maka ishara a sama, cewa game da bayanin falalar irin waɗannan Hajarul Aswadi da sauransu, akwai hadisi daga Abdullahi ibn Amr bin al-As. Na ji Abdullahi ibn Amr bin al-As yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji Annabi ya ce, duk da hadisin wasu malamai suka ce bai inganta ba, innar rukuna wal maqama, wannan rukun wato kusurwa ta Hajar al-Aswad a nan yake nufi, da maqamu Ibrahim, ya qutatani min yaqutil janna, yaquti ne, wato irin duwatsu ne masu haske da kayan ado daga cikin kayan adon aljanna asalinsu. Tamasallahu nurahuma, Allah ne ya ɗan dife haskensu. Walau lam yatmis, da Allah bai dafe nurahuma haskensu ba, aka bar su yadda Allah ya zo da su yadda suke aljanna, la'ada'ata ma bainal mashriqi wal maghrib, da abin da ke tsakanin gabar da yamma sai sun haske shi tsakanin gabar da yamma, hasken da kai an ce kaga gaba, wato kaga gaban ka ma ba za ka iya. Wane hasken rana? Da sai Ubangiji ya dafe hasken su saboda ba kayan duniya ba ne, ba a yi su don zama a duniya ba, asali na aljanna ne. Abin da ya shafi kayan aljanna ko lahira ba irin ba daidai suke da na duniya ba. Duniya daban, lahira daban, yanayinsu ma ba ɗaya ba ne. Na sha buga misali abin da malamai suke faɗa cewa an yi wata duniya da ake kira alamin zurra, duniyar ƙwayar zarra. Mutanen duniya kakaf ba su wuce ƙwayar zarra ba. Allah madaukakin sarki ya zauna da su, ya tattauna da su, ya ce alastu bi rabbikum, ni ba Ubangijinku ba ne, ba ni ne Ubangijinku ba? Ya fito da su daga tsatsan annabi Adam. Qalu bala, suka ce Allah kai ne Ubangijinmu, shahidina, mun tabbatar, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an haza gafilin. Kada fa ku zo ranar kiyama ku ce ba a yi wannan zaman ba, ba ku san zancen ba. Wannan duniyar an yi ta ta wuce. Yanzu an ce ka ba da labarinta ba ka san an yi ba, Allah ne ke baka labari an yi. To da haka in kai tunani sai ga yanayinta ba irin ta wata duniyar ba ce. Aka zo aka yi duniyar alamin rahim, duniyar ciki. Kowa sai da ya shiga ciki, wani ya wata 7, wani ya wata 9, wani ya shekara, sannan aka haife shi. A duniyar cikin an ci, an sha, an yi rayuwa. Aka zo wannan duniya da muke ci, alamin duniya. Yanzu yan an tambaye ka labarin ciki, ba za ka iya ba da labarin komai ba, amma kai ka san an zauna a duniyar, kuma an rayu, kuma da rai, kuma an ci an sha. Amma me za ka iya ba da labari na can? Babu, saboda ba irin ta duniya ba ce. To wannan duniyar ma idan muka zo muka gama ta, kowa ya koma ga Allah ya tafi alamul barzakh, rayuwar barzahu, rayuwar kabari. Kana shiga ana sa ka sakan, wallahi ka manta da wannan rayuwar duniya, kamar ba a yi ta ba. Yadda annabi ya faɗi cewa mumini ne za a faɗaɗa masa kabarinsa maddal basar, iya ganinsa. Kana ganin ɗan rami ne ɗan tsoki, amma Allah zai nuna na maka an faɗaɗa maka, ga haske ga komai. Amin amin. Saboda haka ba irin zaman duniya ba ne. Kuma ko a duniyar aka gaya maka cewa za a zo a yi irin waɗannan gidajen da muke gani, a taso mutane sama da shekara 1000, a ce yau ku zo duniya, a kai su London, a kai su China, manya-manyan biranen duniya. Ka ga hanya malam, ka ga gadoji irin wanda duniya ba ta taba gani irinsa ba. Wallahi aka ce musu hazihi hiyal jannatin lati uristumuha, wallahi za su yarda. A ce wannan ita ce aljanna da ake muku alkawari da ita, za su yarda, don ba su taba ganin ta ba. Ga haske, ga komai. Wannan ɗan adam ne ya yi wa kansa a duniya don nema wa kansa daɗin duniya, Allah ya hore mishi. Kaga gidaje da benayen da ya wuce hankali a waɗancan garuruwa, kaga technology iri-iri. To ka riƙa tunanin cewa kayan aljanna zai yi daidai da na duniya? Allahn da ya shi ya gina ta da kansa, Shi ya sa mala'iku su gina? Wannan 'yan China ne suka yi. To ina ga mala'iku? To da haka in an gama wannan duniya kuma za a zo a duniyar lahira, ita ce alamul mahshar, a zo a shiga aljanna ko wuta, wal iyazu billah. To da haka da abin da yake na aljanna ne, annabi ya faɗa ya ce matar aljanna kawai da za ta leƙo duniya, hasken fuskanta da haƙoranta wallahi sai ya haske duniya. To ina kuma ga to da haka da abin da ya zo daga lahira ko daga aljanna ba irin na duniya ba ne, ba ma a kamanta kwata-kwata. Sannan misali ɗaya ta ka kalli faɗin Allah da ya ce ita aljanna arduha ka ardi sama'i wal ard, faɗinta kamar faɗin sama da ƙasa ne. Allah ne ke ba da labarin da kanshi, faɗinta ya kai faɗin sama da ƙasa, kuma wannan aljannar mutum ɗaya ce. To dole ka yadda da labarin da annabi yake bayarwa. Qala Abu Isa: hadha yurwa an Abdullah ibn Amr. Wannan shine abin da ake rawaitowa daga Abdullah ibn Amr mawqufan, a matsayin daga cikin maganganunsa da yake faɗa mawqufi ne. Mawqufan qawluhu wa fihi an Anas aidan. A cikin waɗannan bayanai kuma akwai hadisi daga Anas, wa huwa hadisun gharib, sai dai shi ma hadisi ne gharibi. Galiban Tirmidhi ya ce hadisi gharib yana nufin da'ifi. Babu ma ja'a fil khuruj ila Mina wal maqami biha. Babin da ya zo zai bayani game da fita zuwa Mina da zama a cikinta. Wannan ana maganar wato yawmut tarwiya, ranar 8 ga wata, ranar da ake fara aikin haji. Duk abubuwan da aka yi a baya umara ne, yanzu ne za a fara aikin haji ranar 8 ga wata. Daga rana ake fara aikin haji, 8 ga wata, sai 9 ga wata, sai 10, sai 11, sai 12, kwana 5, ko kuma in ka kai shi 13, kwana 6. In ka ƙara ka ce sai ran da za ka dawo ka je ka yi ɗawafil wada, kwana 7 kenan. Duk abin da za a kwana 7 ɗin nan ake yi. Ma'ana ka iya zuwa ka hau jirgin international ba jira ba komai, ka tafi ka je ka yi aikin hajji kwata-kwata ka dawo, bai wuce kwana 10 ba ka dawo gida. Amma duk wannan zama da za a yi kwana 20, kwana 30, wannan duk saboda lalurar rayuwa ne kawai. Duk sauran ba aikin hajji ba ne. Kuma aikin hajjin duk inda aka je aka dawo iya Maka da Mina da Arafa da Muzdalifa, a nan yake karewa. Ko Madina babu aikin hajji ko ɗaya Madina. Madina kawai ana zuwa ne don ziyara, guraren ziyara. Inda za ka je aikin hajji ko umara ka dawo baka je Madina ba, aikin ka yayi. Da hadisan da ake cewa annabi ya ce wanda ya je aikin hajji da umara bai ziyarce ni ba yayi min jafa'i, ya min kaza, duk wannan ƙarya ne, ba su inganta ba. Amma abin da ake nuna kawai, bai kamaci baƙo ya je aikin hajji ko umara ba ƙasarsa ba. Akwai gurare masu daraja da ya kamata ya ziyarta a Madina, ya je ya koma, kuma ga dama a ce bai je yayi ba. Wanda ko ba aikin hajji ba, annabi ya ce ana yin tafiya takanas ta Kano a je Madina don a ziyarci masallacinsa. Kawai don ka je iya nan ma ka yi sallah a masallacin ka dawo, wannan ya halatta. Yana daga cikin gurare uku. To ranar 8 ga wata da safe, daga masaukinka ƙarfe 8 na safe za ka yi duk abin da ake yi a wajen ɗaukan niyya sanda za ka yi umara. Ma'ana ana so a yi wanka. Bayan an yi wanka, in akwai abubuwan da kake so ka gusar kafin ka sa harami, kamar gashi ko farce ko sa turare, duk wannan za ka iya yi kafin ka sa harami. Da haka sai ka sa harami, dama ka yi wanka ka alwala, sai ka yi nafila raka'a biyu ga waɗanda suke ganin nafila sai ta shiga harami. Daga nan an tanadi motoci a ƙofar gidajenku, hotel ɗin da aka sauke ku, wanda za su kai ku Mina daga Maka kenan. Alhazai za su zo su shiga cikin motocinsu, sai su yi labbaik Allahumma hajjan. Sanda ka zauna a lokacin za ka yi talbiya ko za ka yi al'ihilalu, daga murya da abin da za ka yi, labbaik Allahumma hajjan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya hau kan dabbashi, ya saita ta, yayi shirin tafiya, sai ya ce labbaik Allahumma hajjan, sannan ya ci gaba da talbiya. To wannan ranar ina za a je? Shine Mina. Mina a da bayan gari ne, ƙauye ne, ba a cikin Maka take ba. Amma yau da kullum ne yasa duk ta zama cikin birnin Makka. Sai a je Mina ma baka san an je ba. Kamar da na sha buga misali da Mariri, a shekarun baya sai an wuce gonaki an taho za a je wani gari Mariri daga cikin birni. Tafiya ce. Amma yanzu sai a zo Mariri ma baka san an zo ba. Ba Mariri ba, nema take ma ta wuce har Wudil ma nan gaba, sai ainihin ta haɗu da cikin birni. Haka duk gari yake da balaf ta kowane ɓangare. To haka sun Muzdalifa ɗin, su Arafa, duk ƙauyuka ne wanda duk ba sa cikin garin Maka, amma daga baya duk sun haɗe. Ko kamar Sabon Gari ne a da. Sabon Gari, duk baƙon da ya zo da wasu ƙabilu da waɗanda ba musulmi ba, duk can sarkin Kano na wancan lokaci zai ta duk su je can, an tanadar musu gurin su can bayan gari, kar su zauna a cikin jama'a su gurɓata musu al'ada. To yanzu nan ce tsakiyar birnin ma. Wanda a tafiya ta irin ta da sai a ce a sake tashin su, sai a kai su can bayan gari. Amma ina, abubuwa sun riga sun tafi. To don haka idan an je Mina, me za a yi? Za a zauna a can, a yi azahar, a yi la'asar, a yi magariba, a yi isha, kuma a kwana a can. Nan ne ake tane an yi shemomin nan da kake gani farare, tamfal ne, tamfal ne aka yi ɗakuna da su. Nan ga 'yan Afirka, nan ga 'yan kaza, ko ina 'yan Asiya, ko ina an ware musu da su zauna. A Afirka ma an ware, ina 'yan Najeriya misali, ga shemominsu. Ita ma an ware jiha-jiha, ga 'yan Jigawa, ga 'yan Katsina, ga 'yan Sokoto, ga 'yan Kano, ga 'yan kaza. Kowanne kana neman su ci gashe masu can. Ina alhazan Kaduna, ga inda za ka je ka same su. Sannan an ware maza da mata, ko ina da shemominsu, don a samu sauƙi da jami'ansu waɗanda suke kula da su. Waɗannan shemomi duk tamfal ne kawai. Akwai banɗakai a gurin, akwai duka abubuwa da ake da buƙata dai ɗan adam za a tanadar mishi. To wannan azahar da la'asar da magariba da za a yi a gurin da isha, kowace za a yi ta ne a kan lokacinta. Kuma za a yi raka'a huɗu, mai raka'a huɗu a yi mata ƙasar, duk ƙasar za a yi. Na fata mun gane. To shine malam ya ce za a yi bayani game da fita zuwa Mina, wal maqamu biha, da zama a can, yana daga cikin ayyukan aikin hajji da za a fara yi. قال حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا عبد الله بن الأجلح عن إسماعيل بن مسلم عن عطاء بن أبي رباح عن ابن عباس قال ابن عباس يتي صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر. A Mina ne annabi ya mana sallar azahar da la'asar da magariba da isha da ta asuba ta wayewar garin ranar 9 ga wata, ranar Arafa. Thumma gada ila Arafat, daga nan ya sammako da safe aka tafi filin Arafa.
Wato daga Minan ma idan gari ya waye, nan ma za a sake iban alhazai, za a kai su Arafat. Muka ce wannan rana 8, 9 ga wata kenan, dab da za a shiga filin Arafa, hududu Arafa, ƙauyen Arafa, a nan Annabi ya tsaya, aka buga masa tanti, aka buga masa mimbari. A nan aka yi sallar azahar da la'asar a wani guri da ake kira Namira, dab da shiga Arafa. To a nan ne aka yi masallacin da ake kira Masjidu Namira, aka yi azahar da la'asar, amma su jam'an wa ƙasar. Za a haɗa azahar da la'asar, kiran sallah ɗaya, iƙama biyu, kowace raka'a biyu. Bayan azahar ta shiga kenan, in an gama huɗuba, daga nan sai a shiga filin Arafa, yankin Arafa, domin zama a filin Arafa zuwa har magariba. Alhaji ba zai bar gurin ba har magariba. To in ya zauna a wannan guri, ya yi ibadojin da zai iya da addu'o'in da zai yi, shine za a ce ya tsaya a Arafa, ya tsaya a filin Arafa har zuwa magariba. Daga nan ba za a yi magariba a gurin ba, za a wuce Muzdalifa, a can za a yi magariba da isha, su ma a haɗe su, kiran sallah ɗaya da iƙama biyu. Daga nan idan an je a can za a huta. In mutum ya yi shafa'i da wuturi, an fi so ya kwanta ya huta har zuwa asuba, don Annabi bai yi wata ibada ba a ranar, kwanciya ya yi. Da gari ya waye shine ranar sallah 10 ga wata, yawmin nahari. Idan gari ya waye a gurin akwai Mash'aril Haram, masallacin Mash'aril Haram, kuma nan ne dai Mash'aril Haram din Muzdalifa. Za a yi ta ambatan Allah sai gari ya yi sha kafin rana ta fito za a bar gurin. Saɓanin zamanin jahiliya, su sai rana ta fito. Daga nan za a koma Mina ne, amma ba ta hanyar da aka dawo ba, ta wata hanya za a koma Mina domin yin ayyukan da ake yi ranar sallah. Shine za a je a yi jifan shaidan, ba na ɗaya ba, ba na biyu ba, na ƙarshe. Sai a dawo waɗannan shemomi naku na Mina, a zo a yanka, a yi ji, a zo a yi aski. Bayan an yi wancan jifa, kowa zai zo a yanka, a yi aski, shi kenan an sami yanci. Sai mutum ya sa kayansa na gida, ya ci gaba da sa turare. Sannan a ranar sallah ɗin da ake so kuma ka wuce Maka, ka je ka yi ɗawafin aikin haji, shine ɗawafin ifada, ɗawafi na ranar sallah. Idan mace ba ta da tsarki, sai ta saurara har sai ran da ta tsarkaka, ana binta, domin rukuni ne, farilla ne daga cikin farillan aikin haji, har zuwa lokacin da za ta tsarkaka. Idan lokacin tafiya ya yi ba ta tsarkaka ba, ana nan ana binta. Yin 'yar ƙasa ce, za ta iya tafiya ta je ta dawo. Muka ce idan ba 'yar ƙasa ba ce, lalura ta sa dole haka za ta yi ɗawafi, sai ta yi taimama kawai ta yi ɗawafin, haka aikin hajjinta ya yi. Haka Shekul Islam bin Taimiyya ya faɗa. Waɗannan su ne ayyukan aikin hajji. Daga nan ba wani abu sai zaman Mina. Wato idan an gama wannan ɗawafin Mina, za a dawo a ranar sallah ɗin, a sake komawa shemomi, a yi zaman 11, 12. Shine faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma alai wa man ta'akhkhara fala isma alai. In ka saurara zuwa ranar 13, Allah ya ce babu laifi, amma liman ittaqa, ga wanda yayi takawa. To amma galiban daga ranar 11, 12 ake tafiya. Amma in ka bari kuma rana ta faɗi maka har zuwa magariba, rana ta faɗi, to dole ne sai ka sake kwana. Kuma idan ka sake kwana ɗin, sai ka yi jifan ranar, dan ba abin da yake ranar 11 da 12 da 13 sai jifan shaidan na ɗaya da na biyu da na uku. Ina fata mun gane. In gari ya waye, ba wani aiki da za ka yi. Annabi ya ce kawai ayyamu akalin wa shirbin wa zikirillah. Sai rana ta gusa, azahar ta shiga, to lokacin jifa ya shiga. Za ka tsinci tsakuwa guda 21, ka je ka yi jifan shaidan na ɗaya, ka tafi kai na biyu, ka tafi kai na uku.
Idan ka je kai na ɗaya, ana so ka koma gefe ka kalli alƙibla kai addu'a. Sannan ka je ka yi na jifan shaiɗan na gaba, shi ma a gurin ana yin addu'a. Idan ka je kai na ƙarshe, shi kenan, sai ka dawo Mina, wato shemar ka ta gurin da kuke zaune. Da hakan aka zauna zaman 11, 12, kafin magariba za a zo a kwashe ku zuwa Maka. Duk sauran kwanakin da za ku ƙarasa a Maka ne, hotel ɗin da aka ajiye ku a can farko, za a mai da ku alhazan Kaduna, alhazan Kano, alhazan kaza, za a je a ajiye su. Yanzu an gama komai, sai dai in kai mai ƙoƙari ne ka ci gaba da halartar sallah a masallacin harami, musamman kana kusa. To shine duk zaman da za a yi ta yi ɗin na ko ba wani abu, sai ran da za a taho za a je a yi ɗawafil wada'i, ɗawafin bankwana, cewa to za ku tafi, ko dai kai tsaye za ku tafi Jidda ko za ku tafi Madina in ba ku yi ziyara ba. Waɗannan su ne ayyukan aikin hajji a taƙaice kenan, kamar yadda ake yin su. Allah ta'ala ya kira mu, ya sa da mu za a yi. Wato shi abin iko ne na Allah. Ni na taɓa zuwa sau ɗaya, sau ɗaya a 2011, ba zato ba tsammani, ban taɓa sa rai ba. Kuma aikin mata ne, ba aikin maza ba. Ka san za ka daɗe kana koyar da maza, maza sai dai addu'a. Wallahi ɗaliba ta ce mace, ita ta kai ni. Amma yanzu nan ko miliyan nawa kuke da shi, ba wanda zai kai ka Maka, ba wanda zai. To amma mace ce, wallahi ɗaliba ta ce a nan taron, ni na ma manta da ita kwata-kwata, ta koma Kaduna da zama. Ya aka yi aka yi, sai ta ce da Allah in turo mata da passport ɗina, za mu je umara. Ba ta samu ba, har na manta da abin. A ce tana ta cuku-cukun aikin haji. Wallahi ranar da ta kira ni take gaya mun, ta ce yau za mu tashi 11n dare a Kaduna. Ba ni da ko naira 1000. Kuma ina da mata biyu a lokacin. Na ce mata to Allah Ubangiji ya kai mu 11. Na gaya ‘yan uwana, na ce ga abin da ke faruwa, amma ba ni da komai fa a gida. In je ko kan na je? Saboda haka na tafi. Ka duba fa, aka ce 11 za a tashi, amma sai da na kwana 2 a airport na Kaduna. Na je na tarar da waɗanda suka yi sati, sati 2 saboda Najeriya. Wallahi babu maganar tsari. Kuma babbar kujera a lokacin 600,000, zamanin Goodluck. 600,000, 2011, ita ce babbar kujera. 600,000, babbar kujera. Sau da haka ‘yan uwa, idan mutum ya je duk waɗannan karatuttukan, ana samun ƙasashen da wallahi su zuwa aikin hajji kamar zuwa Sabon Gari ne. Kawai lissafi za a yi, akwai masu kuɗi, a ce kawai ɗalibai ne, mun gama kitabul hajji, muna so mu je mu yi practical. Wallahi duk za a samu jirgi ya kwashe mu gaba ɗaya. A ce to za a je a gani a aikace, nan shine gurin da muka karanta kaza, muka karanta kaza. Kawai wani mai kuɗi za a je a samu, ko mutum biyu ko mutum uku, duk za su biya tiket ɗin jirgi. Saboda suna ganin kawai lada za su samu, kuma sun taimaki ɗalibai. To shine malam ya ce, قال أبو عيسى وإسماعيل بن مسلم، إسماعيل بن مسلم قد تكلموا فيه من قبل حفظه. Malaman hadisi sun ɗan yi magana a kansa ta ɓangaren yana da ɗan matsalar hadda.
قال أبو سعيد قال حدثنا أبو سعيد الأشج قال حدثنا عبد الله بن الأجلح عن الأعمش عن الحكم ابن مقسم عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بمنى، النبي أي صلى ني أمنا الظهر والفجر، واتو أزهر هزوا أسبا kenan، ثم غدا إلى عرفات، daga nan ya sammako zuwa Arafat. Qala wa fil babi an Abdullah ibn Zubair wa Anas, akwai hadisi daga Abdullah ibn Zubair da Anas da suke nuna haka. Qala Abu Isa hadisu Miksam an Ibn Abbas, wannan hadisi na Miksam daga Ibn Abbas. Qala Ali ibn al-Madini, babban malamin nan namu ko malamin Bukhari ya ce, qala Yahya, Yahya ibn Sa'id ya ce, qala Shu'ba, Imam Shu'ba ya ce, lam yasma'il Hakam, shi wancan malami al-Hakam da ya rawaito daga Miksam bai ji hadisi kai tsaye daga gare shi ba, illa khamsata ashiya, sai dai abubuwa da ba su wuce biyar ya ji ba a ƙididdigen da malamai suka bincika. Wa addaha, har Ali ibn Madini ya lasafta su. Wa laysa hadha alhadisu fi ma adda Shu'ba, cikin hadisan da Shu'ba ya faɗa guda biyar wannan baya ciki, bai ambaci da wannan ba. Ma'ana ishara da ke nuna lalle tsakanin Alhakam zuwa Miksam akwai wani wanda ya bashi wannan labari ba kai tsaye ya ji ba, kamar yana nuna maka raunin hadisi din. Babu ma ja'a anna Mina manakhu man sabaqa, babin da yazo zai bayani game da cewa ƙauyen Mina nan ne gurin durkusar da raƙuma da dokuna na waɗanda suka riga zuwa. An ce manakh, gurin kwantar da su da durkusar da su. Akan ce anakha jamalahu, sanda ya sauka zai je ya durkusar da raƙuminsa ko dokinsa ya lankwasar da shi ya huta, shi ne ake cewa anakha, gurin lankwasarwar ko gurin kwantar da shi shine manakh. Na fata mun gane. Ma'ana dai asalin Mina wato ƙauye ne, fili ne na ajiye dokuna da raƙuma na mutanen da suka zo aikin haji, su je su ajiye a can, a yi musu shemominsu a nan ko gurin zamansu a nan. To da haka a yanzu ne aka yi waɗannan shemomi saboda zaman da za a yi, amma asali fili ne fetal, kawai mutane suke samun gindin bishiya na ina ne sai ƙwace su. قال حدثنا يوسف بن عيسى ومحمد بن أبان قال حدثنا وكيع عن إسرائيل عن إبراهيم بن مهاجر عن يوسف ابن ماهك عن أمه مسيكة، يا كربو daga mahaifiyar shi mai suna Musaika, an Aisha qalat, Aisha tace qulna ya Rasulullah, mu ne muka ce ya Rasulullah, ala nabani laka baitan, bana ba ma gina maka wani ɗaki ba, yuzilluka bi Mina, wanda zai zame maka maganin inuwa, wato maganin rana, rana ya inuwantar da kai a Mina. Qala la, sai ce a'a, Mina manahu man sabaka, kawai Mina gurin ajiye raƙuma ne ga wanda suka riga zuwa akan raƙumansu, ba wai gurin tabbata bane ko gurin zama. Duk da shi masu malamai suka ce hadisin da'ifi ne. Ala Abu Isa hadha hadisun hasan. Babu ma jaa fi takasiri salati bi Mina, babin da yazo cewa kuma ana yin kasarin sallolin can a Mina kamar yadda muka faɗa, azhar raka'a biyu, la'asar raka'a biyu, isha raka'a biyu, amma kowace akan lokacinta. Haddasana Qutayba, ma'ana har mutanen Makka suma da sauran baƙi duk ƙasar za su. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن حارثة بن وهب قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم بمنى، ناي صلى tare da annabi a Mina. Amana ma kana nasu, guri ne mafi nutsuwar inda mutane suka tsinci kansu, ba fitina, ba wani barazanar rayuwa. Wa aksarahu, kuma mafi yawan inda ya fi ko'ina ma kusan kwanciyar hankali. Mun yi sallar ne raka'ataini, Annabi yayi sallah ne raka'ataini, shine maf'ulun bihi na wancan sallaitu din. Sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wasallam raka'ataini bi Mina amana ma kana an-nasu wa aksarahu. Yace guri mafi amana da mutane suka tsinci kansu, kuma mafi yawan guri da mutane suke samun zaman lafiya. Hadisin na cikin Bukhari da Muslim. Qala wa fil babi an Ibn Mas'ud wa Ibn Umar wa Anas. Qala Abu Isa: hadisu Harisa, wancan hadisi na Harisa ibn Wahab, hadisun hasanun sahih. Wa ruwiya an Ibn Mas'ud, an samu daga Ibn Mas'ud, annahu qala, Abdullahi dan Mas'ud ya ce: sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam bi Mina raka'atayn, mun yi raka'a biyu a Mina a matsayin ƙasar. Wa ma Abi Bakar, Abubakar ma muka je raka'a biyu yake yi a matsayin sa na shugaba. Wa ma Umar, haka Umar. Wa ma Usman raka'atayn sadaran min imaratihi, haka sai na Usman. Amma sadaran ai bi ma'ana awwalan, a karan farko na zamanin mulkin sa da raka'a bibi yake. In ya zo Mina za mu aikin haji, ƙasar yake mana amina a karan farko, shine sadaran min imaratihi. Amma daga baya fa sai ya koma yin huɗu, cika sallah yake yi, kuma shine shugaba, kuma duk shi ake bi sallah. Za Abdullahi dan Mas'ud ya ce to amma kamar da ya zo a wata ruwaya, Abubakar raka'a biyu yake, Annabi raka'a biyu yake, shi kuma ya zo yana yin raka'a huɗu, cika sallah yake yi. Uthman, me yasa kake cika sallah? Yace ni ina jin kaina a matsayin ɗan gari ne ba bako ba, domin yana da iyali a Maka, wasu ka ce kusa da Mina ɗin, sai yake ganin shi ba bako ba ne, ɗan gari ne shi, bai kamata ya ƙasar ba, ya yi tawilin haka. Mutane suka ce ko da haka ne, mu dai gaskiya da Abubakar da Umar da Manzala Salma duk ƙasar suke mana, ka ci gaba da mana ƙasar. Ya ce a'a, shi fa wanda zai bi shi ya bi shi, wanda ba zai bi shi bai bar shi, amma huɗu zai riƙa yi. Abdullahi dan Mas'udi ya ce inda na ga dama zan iya ware gurin sallar mu daban, mu ce kawai mu yi sunna sak, amma sai nake saboda haɗuwar kai wajibi ne, rabuwa sharri ne. Haka ya faɗa, ya ce wal ikhtilafu sharrun, haɗuwa kai wajibi ne, rabuwar kai sharri ne. Zan samu mabiya, zan samu abokan da za su zo su bi ni, amma in tsaya in yi biyayya ga shugaba kai ya haɗu shi ya fi. Dan da ya zo ma yana sallah har wasu ka jahi, ya kuma kake bin sa sallah? Ya ce alkhilafu sharri. Kaga waɗanda suka fahimci addini ke. Ya ce in riƙa bin sa hudun a zauna lafiya, haɗuwar kai ya fi da in ware kaina da ni da jama'a ta mu riƙa yin bibiyu, dan tunanin dole sai mun ɗabbaka wannan sunna, in ji Abdullahi dan Mas'ud. To tawilin da Sayyidina Usman yayi kenan na yin sallah raka'a huɗu. Faqad ikhtalafa ahlul ilmi, malamai sun yi saɓani sosai fi takasiri salati bi Mina li ahli Makka, game da su ma mutanen Makka wai sa iya yin kasaru. Faqala ba'du ahli ilm, wasu malamai suka ce laysa li ahli Makka an yaksuru sala, mutanen Makka ba su da wannan dama da za su yi kasaru bi Mina amina, illa man kana bi Mina musafira, sai wanda ya dama matafiyi ne, baƙo ne shi amina. Wa huwa qawlu Ibn Jurayj, shine ra'ayin al-Imam Ibn Jurayj, malamin tafsiri. Wa Sufyan al-Thawri, shine ra'ayin Sufyan, wa Yahya ibn Sa'id al-Qattan, wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Wa qala ba'dhum, wasu malaman suka ce la ba'sa li ahli Makka, a babu laifi har ga 'yan Makka, an yaksuru salata bi Mina, sai su ma kasaru amina. Wa huwa qawlu al-Auza'i, shine ra'ayin al-Imam al-Auza'i, muhaddis Sham, Abu Amru, wa Maliki da Maliku, wa Sufyan da Sufyan bin Uyayna, wa Abdurrahman bin Mahdi da Abdurrahman bin Mahdi al-Lu'lu'i al-Anbari. Waɗannan duk 'yan mate ɗaya ne, duk classmate ne da su wa'yancan su Ibn Jurayj mai tafsiri. Ibn Jurayj Al-Makki Abdulaziz ibn Jurayj shi ya fara yin tafsirin Alƙur'ani a duniya ta hanyar hadisai da isnadi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a daidai lokacin da Maliku shi kuma yake Muwaɗɗa, a daidai lokacin da Muhammad bin Ishaq al-Madani shi kuma yake yin sira, a daidai lokacin da Abdullahi dan Mubarak a Khurasan shi kuma yake rubuta raqa'iq, a daidai lokacin da wasu malaman a Wasiɗa, wasu a ina ne, duk suna rubuce-rubuce. Duk a shekara aka fara rubuce-rubuce. Shi ne ya ce waɗannan ra'ayinsu kenan. Lokaci yayi, za mu tsaya nan. Babu ma ja a fil wufudi bi Arafat wa du'a biha. Wallahu ta'ala a'lam.